Wannan ba ƙaramin abu ba ne a ce BF ɗinki ya fito kuma ya circulating a cikin al'umma. Amma duk da haka ina miki albishir a matsayina na maji daɗin. Allah ya yafe miki in dai har kin yi tuba taubatan nasuha. Zantukan ki duk wanda ya ji ba cike suke da nadama. Amma matsalar shi ne ba fa dan Allah kika tuba ba, sai da jikin na ta'ayya yayi la'asar. Wallahi noodles ɗinki, baran gaya miki, sun yi nisa, sun je inda ba kya tunani ba. Laifin ki tabbas bai kai girman munafurci ba, amma kin ga arewa an normalizing ɗin munafurci amma ba a yi normalizing ɗin ki. Tabbas Allah mai yafiya ne, kana cewa ka tuba Allah zai yafe ma, amma fa social media ba za ta taɓa mantawa ba. Duk da dai an ce ke ba kya social media, kin fi gane kwale-kwalen ki ko, amma dai still wannan abu da kike gani ko zai bi ki har 'ya'yanki ba. Domin ita social media ba ba ta mantuwa. Kin ci amanar Allah domin ya ce wala taqrabu zina. Kin ci amanar iyayenki, kin ci amanar ƴan uwanki, kin ci amanar mutanen da kuke good time da su. 'Ya'yanki tun kafin su zo duniya ba kin bar musu abin faɗa. Kuma wallahi ina mai tabbatar miki sai kin yi hisabi da su ba, domin sai Allah ya saka musu. Wannan wani kalar tsinki ne? Allah mun gode ma da aka haife mu da wuri. Kai, yanda ake gori a duniyar nan, wannan ta zama mamanka, ai ka samu matsala. Yan baya, wannan ya zama muku darasi ba da abin da ya faru a duniyar nan lesson ne. Tunda dai harkar nan da daɗi ba za a daina ba, to a dinga kiyayewa ba. Wannan shine shawara ta, kar ki sake bidiyon ki fito. Wannan shine dalilin da yasa ba manzon Allah ya baka umarni, ba wai zaɓin ka ba ne, dolen ka ne ka nemo wa 'ya'yanka uba ta gari. Fa alaika bi zatid din. Wannan nata ne kawai ya fito ba. Jiya ina scrolling down na ga ana threatening ɗin wata akan cewa idan bata ba da 500,000 ɗin nan ba fa ita ma nata noodles ɗin zai fito. Wai me yasa ba ku da hankali ne? Ku ƙananan 'yan iska ne ma wallahi, sai abin ya fito ku dinga wani susucewa mutane ma. Kwanaki haka wata ma fa ta zo ta dinga ɗaga wa mutane hankali. Ku ba kwa ɗaukan darasi ne? Ta zo tana saba wa kanta sabulu a bayan gida ba wai an sa kyamara ne a bayan gidan ba ta sani ba. A bayan gidan talakan akwai wajen sayar da waya ne kai? Saboda ire-iren wannan dalilan yasa kuke gani kamar iyayenku suna takura muku. Ku kiyaye, saboda abin da zai je ya dawo ba shi da kyau. Kuma duk duniyan nan da kuke gani ko idan ba mutane ukun nan ba, kar ka yadda da kowa, babu wani wanda zai rufa ma asiri. Mahaifiyarki, mahaifinki, mijinki, wa'annan mutanen da na lissafo ba su kaɗai ne ba za su iya ci miki amana ba, su kaɗai ne ba za su taɓa miki gori ba, su kaɗai ne ba za su taɓa posting ɗin BF ɗinki ba. Sai kuma bara a rasa ɗan uwanki na jini ba ko wata ƴar uwarki ta jini. Sex partner ɗinki ba bai iya rufa miki asiri ba, bai ji tausayin ki ba, ya zo public domain ya posting ɗin wannan abin waje da social media is faster than you think. Ranki ya daɗe, wace kalar ƙwaya kika sha da kike tunanin 'yan media za su ji tausayin ki ko za su daina pushing ɗin bidiyon? Ni yanzu a matsayina na wama ki gane ɗaurin dosano ɗan wake a kwaba an ji tausayin ki. An gaya muku wannan kullun da ake muku da ina za ku je ɗin nan sanar ku aka yi. Ni da za ki ɗau shawara ta ma ki haɗa kayan ki kawai ki koma Lagos dan kin iya style ka ai wasting ɗin talent. Ana gaya muku gaskiya har wani izgili kuke wa mutane, banda a dinga yi muku da yaren da kuke ji. Wallahi duk duniyan nan ba wani mai hankali da zai aure ki, wanda dai ba su fito fili ba su ma Allah ya kiyaye, kuma muna fata Allah ya rufa musu asiri, Allah ya shirya su ya sa kuma su daina. Shi yasa kullum muke ba ku shawara, idan ba za ku gyara ba to ku dinga yin abin nan faloki. Ku kuma mata ba dama mace yar uwarku ta zo ta yi wani mess up din, maimakon ku yi mata rubdugu ku gaya mata gaskiya, sai ku zo kuna daure mata gindi. Dan wannan daure mata gindi kuke ba wai ta yi haƙuri, wai kaddarar ta ce, ya ci amanar ta, ya zalunce ta, ta ɗauki abu mafi daraja ta bashi, nawa ya taya da ta ɗauka ta bashi. A gida ne fa yaran nan za su shirya su fita fes, a ce musu ina za ku je, su ce za su je gidan Anta Aisha ne, while kuma wajen wani kwartan za su je. Kuma tun kafin su je fa sun san me za a yi. Ba faɗan iska ba ne ni, amma duk yanda ake yi na sani. Tun fa kafin ta zo ya indicating mata me za a yi, daga response ɗinta zai gane cewa ta ba da go ahead ko bata bayar ba. Yau kin san me na sha in na riƙe ki? Ba ko ta doguwar amsa za ta bayar ba, tana cewa minti 2 to shikenan ta ba da go ahead. Allah ya kai mu gobe, idan lokaci ya ba da dama za mu yi magana akan kwaɗayi, abin da yake jawo ire-iren wannan abubuwan da kuma laifin iyaye in particular.